Malam Abdul Jabbar. Dalili fa ba fa jinginawa yayi ba, ilzami yayi. Ilzami yayi. Yace wannan maganan idan ta tabbata kuna nufin kaza kenan. Abinda ba kawai yake cewa kenan. A sani na, a sani na. Kuma har yanzu ba wanda ya gaya min sabanin haka. Wannan maganan in fa kuka ce haka ya inganta, to fa kuna nufin kaza kenan. Aka zo aka haɗa mashi shari'a, aka ce ya ce kazan.
Matsayata game da shi Malam Abdul Jabbar, so gaskiya ina nan akan matsayata da cewar wannan abin da ya faɗa babu shakka mummunan ladabi ne ga manzon Allah, kuma babu shakka wannan hukunci da aka yi masa a bisa shari'a ta addinin musulunci wannan daidai ne.
Aka yi masa hukunci akan haka, aka je aka ɗaure shi saboda baya da ƙarfi. Baya da ƙarfi, baya da kowa.
A 'yan kwanakin nan dai jawaban Professor Ibrahim Makari na ci gaba da tada ƙura tsakanin malaman addini har ma da gama garin al'umma a kafafen sada zumunta, duba da irin jawaban da yake yi tun daga kan ƙaddiyar Abdul Nasiru Kabara, wanda kotu a jihar Kano ta tuhume shi da kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har ta kai ga an yanke masa hukuncin kisa bayan gaza kare kansa da ya yi a kotu. Wanda aka ji Professor Ibrahim Makarin yana jaddada cewa rashin gata ne da galihu ya sa aka yanke ma Abdul Jabbar Nasir Kabara wannan hukunci. Dai a ɓangaren malaman addini suka fara mai da martani ga Professor Ibrahim Makarin, inda aka ga Dr. Muhammad Rabiu Rijiyar Lemu ya wallafa a shafinsa na Facebook yana kalubalantar Professor Ibrahim Makarin da rubutu kamar haka: Idan Professor Makari ya shirya kare maganganun da Abdul Jabbar ya yi na ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda aka yi zaman tsiye a kansu, to ni ma na shirya ya samu rana mu zauna ya yi mana bayani yadda waɗannan maganganu suka zama ilzami. Shi kuwa ɓangaren Shek Abubakar Maɗatai ya yi nashi martani ne a wata zantawa da ya da ɗan jarida Nasiru Adamu El Hikaya, kamar da yadda za ku saurara cikakkun jawaban daga bakin Professor Ibrahim Makari da martanin da Shek Abubakar Maɗatan ya yi a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku.
Mutanen Kano fa, ba Kano ba da sauran garuruwa da suka tashin wa Malam Abdul Jabbar. Dalili fa ba fa jinginawa yayi ba, ilzami yayi. Ilzami yayi. Yace wannan maganan idan ta tabbata kuna nufin kaza kenan. Abinda ba kawai yake cewa kenan. A sani na, a sani na. Kuma har yanzu ba wanda ya gaya min sabanin haka. Wannan maganan in fa kuka ce haka ya inganta, to fa kuna nufin kaza kenan. Aka zo aka haɗa mashi shari'a, aka ce ya ce kazan. Ko aka ce ya ce kazan, ilzami fa yayi. Idan kuka ce kaza fa kaza fa kenan. Sai aka ce ya ce kazan. Kazan da yake ƙoƙarin ya kore ko? Aka yi masa hukunci akan haka, aka je aka ɗaure shi saboda baya da ƙarfi. Baya da ƙarfi, baya da kowa. To yanzu ga masu kowa na duniya suna faɗin ƙazaman maganganu alal janabi tahir. Ba fa wannan lafazin a hadisin Bukhari, kaddara ma hadisin Ummu Haram ɗin ka ɗauko shi, ba fa inda a hadisin Ummu Haram aka ambaci ƙwarƙwata fa. Babu fa. Ina fatan an fahimta, babu. Shi yasa al-Imam Zarqani ya ce ba ma dalilin aslan kawo ƙwarƙwata cikin maganar. Ala fardi duka abin da zaka faɗa. Hadisi fa bai ambata ba. Ina fatan mun fahimta. Ba na son shiga cikin tafasil hadisin. I'tiqadi na Ummu Haram muharramar manzon Allah ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A'taqidu zalika. Ina fatan mun fahimta. Saboda gaskiya wannan abubuwa ne masu haɗari. Abubuwa ne masu haɗari. Muna buƙatan ƙara ladabi tare da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan har mutum zai zo yana yawan karanta abasa wata walla a sallah, bai ce komai ba, kawai yawan karanta abasa wata walla yake yi, sai na Umar ya zane shi ya ce akwai wani abu a cikin kansa. Dan me in zai sallah Qur'ani ne fa yake karantawa?
Muna buƙatar ƙara komawa zuwa ga adabu ta'amul ma aljanabin nabawi. Muna buƙatar ƙara komawa zuwa gare shi, mu ƙara fahimtar yaya ladabin mu'amala da aljanabu tahir.
Babu shakka, kamar yadda aka yi jawabi a wancan tattaunawa ta baya game da ni matsayata game da shi Malam Abdul Jabbar. So gaskiya ina nan akan matsayata da cewar wannan abin da ya faɗa babu shakka mummunan ladabi ne ga manzon Allah. Kuma babu shakka wannan hukunci da aka yi masa a bisa shari'a ta addinin musulunci wannan daidai ne. To amma tambayar da aka yi na cewar ko akwai wata jiƙaƙƙa tsakanina da shi, lala, ai wanda ya san tarihi a jihar Kano, shi Abdul Jabbar abokina ne, ba abokin gawata ba ne ba. Shaida kan wannan kuwa shine idan aka duba littafi na da na rubuta a Wasimul Ummatul Muhammadiyya min al-Qawasimul Wahabiyya, so na yi yabo a cikin, ban ga wani mutum a cikin asariyai da na yi masa yabo a cikin littafi na irinsa ba. Domin na faɗi irin hidimar da yake a sha'ani na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma irin hidimar da yake da wato difa'i da yake akan bayan Allah, musamman abin da ya shafi sufaye da naƙadi da yake wa mazhabin wahabiyya. So wannan na yi yabo gare shi, wato kuma yabo ne wanda ke tabbatacce wanda bana regret ɗinsa, domin na yi shi a wannan lokacin a bisa halin da ake ciki a wannan lokacin. So amma da ya bayyana ya fara wasu al'amura wanda ya bi tarihi ko ya bi ke bibiyar irin kamar raddodin da muka yi a wannan lokacin, so zai gani tun kafin na rubutu ai na zauna da shi Malam Jabbar, na kuma ja hankalinsa, na ce Malam Jabbar, ya kamata wayannan zantuka idan za ka yi raddi ga wasu ko wahabiyawa ko wanda ka saba da su a cikin sufaye, so ya kamata a yi raddin nan ya zamanto raddi ne na ilimi, ba raddi ne na hamiya ko zagi ko cin mutunci ba. Domin yin hakan yana bayuwa bayan taɓa shi wannan kuma sai a tafi kan manzon Allah kai tsaye. Domin ji a ciki har da taɓa manyan malaman hadisi da wanda suke naƙidai tun ma kafin su Imam Bukhari da Muslim, irin su Ibn Ma'in, irin su Ibn al-Madini da makamantansu. Abin har ya tsallake tafi kan sahabban manzon Allah, a ɗauko sahabi wani a zage shi, a yi la'anta gare shi, a faɗi maganganu marasa daɗi a kansa. So daga baya abin sai ya zarce tafi kan manzon Allah, wanda dama shine babban abin da ake gudu. So na ji hankalinsa, na ce ya kamata irin wannan abubuwan a tsaya a lura da shi da kyau, a ga me ya kamata a yi. Wannan Allah shine shahidi, mun zauna da shi Malam Jabbar har sau kusan biyu. Mun zauna da shi a masallacin Ashabul Kahfi, mun zauna da shi a masallacin can Sabuwar Gandu. So sannan wannan duk zaman da muka yi kusan na Sabuwar Gandu ma shi kamar tara ma muƙabala shirya yi, domin da na je kawai sai na gan shi da wato jama'a ana rikodin. Yawo shi tambaye yana min tambayoyi da daka tsawa da sauransu. Haka muka yi magana akalla da minti 27 zuwa 30. So a cikin wannan ina ta ƙoƙarin ina dawowa gida na rubuta abin da muka tattauna, domin babu shakka sai na rubutu akai a wannan lokacin abin da na kudurce a raina. Kawai sai na ga abu yana yawo a an sake shi, ga an yi muƙabala tsakanin Abdul Jabbar da ni. Sai na ce to alhamdulillah, na duba sai na ga alhamdulillah kusan dai a iya tunanina ba a goge komai daga ciki ba. To wannan yasa sai na shammartu an sa'idil jiddi ana zak, nan da nan sai na fara rubutu. Na rubuta matsalolin guda 14 a ƙarƙashin wannan tattaunawar tamu, sannan na cike da sauran masail wanda muka tattauna da shi ya raddi gare ni. So wannan shine asalin rubutu, domin a ran da na yi bayan na je gidan rediyo Kano, a rediyo Freedom, na je na jawabi akan cewa mu sufaye ba mu zagin sahabban manzon Allah, mu a gurin mu sahabban manzon Allah masu girma ne, masu daraja ne. Na kawo jawabin da Shehu Muhammad Nasir Kabara yayi, na kawo jawabin da Shehu Tijjani yayi, da Shehu Ibrahim da kuma Sidi Abdulkadir Jilani. Duka na kawo, na ce to wannan su ne dai mafi girman sufaye a cikin ƙasar mu a yau. To ga zancen su game da sahabban manzon Allah. Saboda wani mutum in ya zo ya ce zai zagi sahabi, to ba dai a ɗariƙan mu ba, ba kuma a cikin tafarkin sufanci ba. To wannan yasa sai aka zo aka yi wannan, daga baya ya je ya zauna yi min raddi, aka samu wajen awo ya yi min raddi. To daga nan ni kuma sai na yi masa raddi shi ma, shine rudud da muka yi a wannan lokacin, na yi masa inda ba ƙasa, shi kuma ya sake min haka dai aka dinga radud. To da na ga yayi wani zance wanda wannan zancen tun daga nan ne mafarin fara wannan zantukan nasa game da sha'anin manzon Allah. Ya faɗi wata mummunan magana wanda a lokacin da yake faɗa, ina faɗa jama'ar gurin na tashi, wasu suna kuka, wasu suna fita. Wani zaka ji a hanya yana ta la'antarsa, ya yi wata magana, ya faɗi magana akan manzon Allah cewa gashi wai an rawaito hadisi, wai Bani Umayya sun rawaito hadisi, wai cewa Annabi sallallahu alaihi lokacin da ya yi ƙaura kafin abin da ya sai da kaza ya same shi, sai da aka yi kaza aka yi kaza. To wannan magana ta girgiza hankalin al'umma. Kuma billahi allazi la ilaha illa wannan ne dalilin da yasa nace na koma rubutu, ba zan sake masa ma raddi da baki ba.
Dan bana jin daga wannan lokacin na sake raddi gare shi, in banda wato raddin da na masa mai suna ɗan tamore musulmi ne ko zindiki. Shi ko wannan dalili yayi dalili mai ƙarfi da dole sai an yi haka. Saboda me? Saboda zantukan ga su ƙarara wanda kai ka ce ba musulmi ne yake wannan zantuka ba. To babu shakka a alaƙar mu da shi Malam Abdul a da akwai ta mai kyau, amma tun da i dawo gurin da ike karewa kuma sai zamanto kamar yana kai masa hari ta bayan fage. To babu shakka wannan bai kamata ko mahaifinka ne ko ya kuke da shi ya zama kun ci gaba da shiri ba. In kai masa nasiha ta ɗaya, ta biyu, ta uku ya ƙi karɓa, to wannan sai ƙyale shi. To wannan shine gaskiya a gurguje a asalin yadda abubuwan su. Kuma Allah ya sani a zaman da muka da shi duk na gaya masa, na ce wane ka yi kuskure, ka tuba zuwa ga Allah. So amma ya ce min shi bai ga wani kuskure ba, saboda haka dan me zai tuba? Hatta a gurin muƙabala, wanda duk ya bi muƙabala zai ji a cikin lafuzzan da na yi masa, na gaya masa cewa ne abubuwan nan da kai ka yi kuskure, ka tuba. Ba na jin a cikin dukkan waɗanda suka yi muƙabala akwai wanda ya bi jambar da tuba in ban da ni. So amma ina ya nuna cewa shi ba abin da in ya ce ya tuba ya yadda ya yadda ya yi kenan, abin da ke faɗa kenan a wannan lokacin. So kaga duk irin wayannan suna nuna cewar abubuwa ne wanda dole a yi bara'a da shi wannan bawan Allah. Saboda haka mu wannan ba wani abu ba ne sabo, kuma dama haka lamarin yake. Idan za ka yi wala'i ga mutum, ka yi tsakaninka da Allah. Yayin da za ka yi bara'a gare shi, to ka yi tsakaninka da Allah. Wannan shine ka'ida. Saboda haka wannan alwala wal bara'u wannan abu ne sananne a cikin addinin musulunci. Kuma wannan kenan. So a cikin maganar da aka yi kuma game da abin da ya shafi wato haɗin kai wanda muka yi shi aka tattauna a tattauna mu ta baya, haɗin kan nan mun ja hankali ta kowane ɓarayi, ɓangaren mutanenmu na 'yan ɗariƙa, ɓangaren mutanensu na izala, wanda ga zama a nan abin ya fi tsamari. Balantana kuma a ce an dawo ɓangaren 'yan shi'a da sauransu. Za ka ji su misali kamar daga ɓangaren izala suna ta naƙadin cewa mun fi kusanci zuwa gare su fiye da 'yan shi'a. So amma za ka ga irin raddin da suke yi ga sufaye ya fi girma fiye da 'yan shi'a ɗin. To saboda haka mu dai babban abin da muke la'akari da shi shine wato a yi ƙoƙari a haɗa kai, in ya so a yi iya bakin ƙoƙari. Allah ya ji kan Dr. Ahmad Bamba. Dr. Ahmad Bamba kaga lokacin da ya rasu, za ka ga jama'ar da suka je kai shi, za ka ga akwai motoci na 'yan ɗariƙa da yawa, bayan motoci na mutanensa da yawa, akwai motoci na 'yan ɗariƙa da yawa. Saboda me? Saboda ai Dr. Ahmad Bamba kafin ya rasu, Allah ya masa rahama, ya yi wani abu. Wato a cikin abin da ya yi shine idan misali ya yi rigima ko yana misali kamar yana raddi ga shehinmu, to kuma sai zamanto a sama mun haɗe. A wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai zamanto kai ka ce wato abubuwan da ya dinga fito da su, ka duba kafin rasuwarsa ya yi magana akan Maulidin Manzon Allah, yake cewa yanzu kai ba wata bid'a da kake gani sai maulidi. Yace me yasa dukkan abubuwan da ake na bid'a ba kai magana akan sosai akan Maulidin Manzon Allah? Yayi magana akan ziyarar manzon Allah. Yace a ce mutum Alhaji ba zai je ziyarar annabi ba, a ce wai in ka tafi sai ziyarar masallaci. Yayi magana akan mahaifan manzon Allah. Yayi magana kamar zai wato zai duka a gurin. Ina cewa ya ce Allah ne ya jarrabu al'umma da wannan al'amarin. A ce maganar mahaifan manzon Allah, a ce wai ya ce wannan akwai rashin mutunci a ciki. Yace ka tambayi mutum shi ina babansa yake ko babarsa, amma a rasa wanda za a magana kansa sai mahaifan manzon Allah. To kaga wannan shine abin da yake tada hankalin al'ummar musulmi, musamman ɓangaren sufaye. Ya kamata in za a yi wasu zantuka, su masu itikadi wanda suke kasancewa abokin zaman ka baya son wannan itikadin, bai san ba dan ka musguna masa. Akwai mai da'awa cewa zai faɗi magana iyayen manzon Allah, ya san mutane ne ba sa so su ji. To dama ya za mu so mu ji, ka kuma faɗa ba dan Allah ba, dan ka ɓata mana rai. Wannan wani irin al'amari ne. Kaga yanzu muke magana ko a zaman mu da baya mun yi magana cewa a ce da ɗan izala maƙiyin manzon Allah wannan kuskure ne. Amma kai ka san wanda zai dage akan harkar mahaifan manzon Allah ya ɗauki magana, kai ka san wannan kiyayya ce tsabarta. Muna fatan Allah ka kiyaye mu, kuma Allah ka shirye su. Kuma muna kira da babban murya, wato duk ɓangarorin baki ɗaya, dan Allah mu yi ƙoƙarin abin da zai haɗa al'umma annabi. Kai ɗan izala, in kasancewar za ka ɗauko wani abu wanda yake ya shafi hakan manzon Allah, ka ce za ka faɗi saboda kai fahimtar ka ce, to da Allah ka yi haƙuri ku dinga tattaunawa da kai da ƴan uwanka a ɓoye, amma ka daina fito da shi cikin al'umma musulmi wanda zai tada hankalin al'umma. Kowane irin wato haɗuwa ake yau aka ce an faɗi mahaifan manzon Allah, sai mutum mumini ya ji abin nan babu daɗi a cikin zuciyarsa. Saboda haka muna fatan wannan ɓangaren kenan. Haka su ma ɓangaren ɗariƙa su ji tsoron Allah a duk lokacin da za su yi raddi kan wata mas'ala ta ilimi, mai raddi ilimi ba raddi na zati ba. Saboda irin abin da yake faruwa kenan, sai a ɗauko zatin mutum, a ɗauko a wani a zage shi, a ci mutunci. Wannan ba shine ka'ida ba. Saboda haka muna kira da babban murya da Allah a sami haɗuwar kai tsakanin al'ummar musulmi dan Ya zamanto an haɗu baki ɗaya, an yi wa juna afuwa. Idan akwai abin da za a ja hankalin mutum a yi masa wa'azi, to a yi masa ta ɓangaren da za a yi masa wa'azi. Wannan shine a taƙaice, Allah ka sa mu dace.
Alhamdulillah. Malam Abubakar Maɗatai, to in haka ne, me shawarinka ga, bari mu fara ga shi kansa Abdul Jabbar ɗin, wanda yanzu dai kaga an yanke masa hukunci, sai dai ba a zartar da hukuncin ba. Wasu malamai a tarihi in suna gidajen yarin ma za ga suna wasu abubuwa, suna rubuce-rubuce, suna wasu. Shin kana ga ya dace misali idan ya sake sabuwar fahimta ko ya wannan rubutu da kai a rubuce, yana da kyau ya sake fidda wata matsaya in ya samu kamar sauyin tunani ko wani abu, ya yi shi a rubuce? Misali ya yi amfani da wannan damar wajen yin wani abu wanda zai jawo a fahimci yana ci gaba da karatu ne, ba wai yana nan cikin hali na ɓacin rai ko damuwa ga hukuncin da aka yanke ba.
Eh, misali, to me ake so a yi a haka?
Yawwa, ma'ana ka san kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ce wasu rubuce-rubucen da ya yi ma fa yana gidan yari ya yi su. Eh, to kaga ya kamata a riƙa duba irin abubuwan da malamai suka yi a baya kenan. In yana da wani abu da yake son ya isar da saƙo, ai ina ga yana jin abubuwan da ake faɗa a kansa.
To ai duk wannan ai kamar wata faraga ce. Yanzu misali kamar rubutun da ne na Raqawul Aswab, ai kaga ya ce zai mun raddi a cikin dare ɗaya. So amma kaga daren har yanzu bai ba. Wataƙila ko wannan zaman da ya a cikin kurkuku, tun da dama ta samu, ina jin har da damar samun shiga da littafansa, so kaga zai iya raddin a ciki, zai iya rubutun a ciki. So kaga mu abu ne wanda har yanzu ba a yi ba, kuma shi da kansa ya faɗa cewa a dare ɗaya zai rubuta raddin. To gashi har yanzu daren wataƙila bai yi ba. So idan Allah ya sa ya canja shawara, ya warware wannan aƙidar tasa mummuna game da sha'anin fassarar zantuka wanda babu su, ya ƙirƙira ya fassara ya ce haka lamarin yake. So za ta iya yiwuwa, tunda kamar da muka sani ƙasarmu ba ƙasa ce wadda ake zartar da hukunce-hukunce ba, kamar yadda kowa ya sani wannan abun a fili yake. So za ta iya yiwuwa a ɓangaren hukuma ya zama ya samu sassauci. Kuma idan har zai gyara, so ai mu muna buƙatar wannan. Babu shakka mu mun sani a abin da yake a addinance, idan mutum ya yi irin wannan al'amari to hukuncinsa kisa ne. Kuma ko da mutum ya tuba a zahiran hukuncin nan sai an zartar da shi. So amma a hukumance, wannan ina magana addinin musulunci kenan. So amma a hukumance, kamar yadda mun sani cewa dukkan wato kotunan mu na shari'ar musulunci za mu ga suna ƙasa ne, su kuma tasu ta wato penal code sai ko menene, ita kuma tana sama. So kaga za mu ga a irin nan misali za ta iya yiwuwa idan ya tuba ya zama an samu nasara. Kuma ai mu fatan mu ne yanzu i tuba har a samu damar da za a iya fito da shi ya dawo, wato ya wa kansa linzami, ya wa yaransa linzami. Ya zamanto ga irin lafazan da za ku dinga faɗa a sha'anin manzo Allah, ba mai da a faɗi kaza ba, ba mai da a faɗi kaza ba, ya dawo dai kamar yadda yake da. Wannan shine za mu farin ciki da wannan. Allah ka sa mu dace.
Yawwa, mu koma game da almajiransa waɗanda kullum aka yi abu za ka ji suna cewa Amirul Wa'izina, Amirul Wa'izina. A shin ba wa mutanen mu ba wa almajiran shawara ne. Wato bisa ma'anan wani lokacin za ka ga in abubuwa suka taso sai ka ga almajiran nan suna rubuta ai ga ranar Amirul Wa'izina, da yana nan da ba haka ba. Allah ya ji kansa ba dan ya mutu, abubuwa da irin waɗannan. Sheikh Abubakar Maɗatai, me za ka ce musu wayannan almajiran?
To, assalamu alaikum. Babu shakka ni jawabi na gare su bayani ne kamar yadda nake yi musu a kullum. Babban abin da ya kamata ga kowane musulmi shine tashi nemi ilimi. Babu shakka wani lokacin rashin neman ilimi yakan janyo matsala. To amma ni ina mai ba su shawara a tashi a nemi ilimi, musamman ilimi na haƙƙin manzon Allah. Za mu ga malamai sun yi fanni-fanni na musamman, amma fannin kiyaye haƙƙin annabi fanni ne wanda yake wato mai girma, wanda da aka tambaya alƙali Iyad yayi magana akan wannan fanni, sai ya ce kai hammaltani min zalika amran Imran, ka ɗora min abu mai nauyi, nauyinsa ya kai kaza, ya kai kaza, ita faɗar su al'amura. Saboda me? Saboda sha'ani a bayani akan manzon Allah mai girma ne. Kar kai tunanin cewa zan kare annabi kawai da son raina ko son zuciya ko zan faɗi manzon Allah ko in nuna soyayya. A'a, ilimi ake a wannan fannin. Rashin ilimi a wannan fannin zai sa ka shiga wata matsalar da babu ranar fitowa. Saboda wannan shine shawarata. Kuma sha'anin manzala ya fi ƙarfin duk tunanin da ake yi. Kada mu manta yanzu muke magana akan Dr. Ahmad Bamba ko?
Cewar haɗuwanmu da shi tunda ya karrama annabi ba irin yadda sauran 'yan uwan suke yi ba, wannan yasa dole ka ga intima'in mutane zuwa gare shi. Kuma wannan in ka duba tarihin musulunci ma abin da aka ta gani kenan. Babban misali, Ibn Taymiyyah da ake magana cewa na yi ta magana sa a cikin Awasim, nake cewa to a cikin Raqawa ai gashi na faɗi wasu al'amura wanda wato yabo ne gare shi. To ai wannan na yi koyi ne da wa? Da Shehu Yusuf Nabahani. Na yi koyi ne da wa? Da Shehu Muhammad Nasir Kabara. Muhammad Nasir Kabara ya yi wa Ibn Taymiyyah rududu da yawa. An ka duba tafsirinsa za ka ga inda yake rubuta hashiyan nan, rududu ne tili ga Ibn Taymiyyah da mazhabin Wahabiyya. Amma lokacin da ya ga Asarim Masul ala Shatimar Rasuli, an ce ba Nasir Kabara ya riƙe littafin ya rungume shi, ya ce yanzu haka Ibn Taymiyyah ya san annabi, haka Ibn Taymiyyah ya kare annabi. Duk muridan sun san wannan tarihin. Ya kuma dinga yabo ga Ibn Taymiyyah a wannan lokacin. Kuma irin wannan ya faru ga Shehu Usman Nabahani. Shehu Usman Nabahani yana da littafi mai suna Shawahidul Haqq fil Istighasati bi Sayyidil Khalqi, wanda wannan littafi ya cika naƙadi ga Ibn Taymiyyah. Har wasu da yawa suna da'awar ko ƙiyayya ce tsakaninsa Ibn Taymiyyah. Amma da ya tashi ya littafi mai suna Jawahirul Bihar fi Fada'ilin Nabil Mukhtar, wanda littafi na juz'i 4, abin da Nabahani a wannan littafin ya bi duk malaman duniya na musulunci. In dai ka yi magana ka girmama annabi, ka yi wasu fasalla a cikin littafin ka na girman manzon Allah, to zai ɗauko wannan littafin, zai ɗauko wannan babin ya rubuta shi a cikin littafin sa Jawahirul Bihar fi Fadailin Nabil Mukhtar. Tun daga alƙali ya fara mai ashfa, daga baya ya dinga ɗauko tarihin na gabansa da na bayansa. Da ya zo kan Ibn Taymiyyah sai ya ɗauko As-Sarim al-Maslul ala Shatimur Rasul, ya dinga jawabi kan Ibn Taymiyyah, yana cewa malamin nan malami ne mai girma, mai daraja, mai kaza. Yace kar kai mamakin yabon da na masa a nan da zancen da na yi a ciki a kansa a cikin Shawahidul Haq. Shawahidul Haq. Saboda me? Saboda a can ina da wato yaƙini na tauye darajar manzon Allah da yayi shi Ibn Taymiyyah, amma a nan ga irin jawaban da yayi na karrama manzon Allah, na girmama annabi. To mu kuma dama duk mutumin da ya karrama annabi ai mu shi muke nema. Karamcin nan ya shafe duk abin da ya wuce na baya. To saboda irin wayannan al'amuran su ya kamata mu sa a gaba mu kalla. Ma'ana duk abin da za mu yi, komai girman abin da ake nuna mana, to girman manzon Allah shine gaba. To amma fa mu sani ba da baki ake faɗa ba ko da ihu, ba da wannan ake ba, a da ilimi ake. Da ilimi ake sanin wannan har a san yadda za a karrama annabi, a girmama manzon Allah. Saboda haka ni babbar shawara ta gare su shine mu sake jajircewa wajen neman ilimi kuma a gurin malamai. Yawwa, ba gaggawa za mu ba, mu nemi ilimi a gurin malamai su kuma sanar da mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Za mu sami yaro wani lokacin za ka ga bai karanta Alburda ba, bai karanta Ishiriniya ba, bai karanta irin su Wuturiya da sauran littafan da ake sanin manzon Allah, bare a ce an zo kan sa Ashfa ko wani abu makamancin haka, amma sai ga ya zo shine mai kare manzon Allah, shi ya san darajar manzon Allah. Ka ji na ta kwaba irin abin da muke samu a wajen mawaƙan mu, za ga mawaƙi ya tashi yaban manzon Allah yake, amma yana ta faɗar zantuttuka marasa kyau wanda ba daidai ba. Saboda me? Saboda bai auna, bai zauna da malamai sun karanta masa ga yadda ake. Saboda haka wannan shine shawara ta, Allah ka sa mu dace.
Wato, malam, wani abu su sauran 'yan uwa da kuka yi wannan zama da su, da suka haɗa da irin su Sheikh Bashir Abdulhamid Hayaki Fidda na Kogo da Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo. Shin kun ci gaba da gaisawa da su da ɗan tattaunawa kan wasu abubuwa ko kowa ya koma gidansa kawai shikenan?
Ai shine jawabin da ne maka da ka tambaye ni ina da abokai yan izala wahabiyawa. Na ce ai ina da abokai da yawa, nake cewa in dai sa'annina ne za ga duk abokaina ne. So ai ba ma sa'annina ba, ni har manyan ma. Yanzu Malam Abdul Wahab irin yadda muke zama da shi mu tattauna, da ya gani cewa masoyin manzon Allah. Mu zauna a tattauna ai ta abubuwa. Akwai ranar da muka je da su ƙungiyar malamai akan wani ɗan hakika da ya magana ta fita kafa a shanin manzon Allah. Da muka je akan lalle sai an nema masa, an yi masa hukunci wanda Allah ya zartar ya tabbatar. Da kansa ya kalle mu da ni da Dr. Umar Kani, sai ke cewa to ku da kuna cewa mu makiya annabi ne, to amma gashi an taba annabi da hankalin mu ya tashi baki da. So kaga wannan shine haɗuwa a cikin harka ta Allah. To wannan abu ne wanda yake sananne, ba wani malamin wahabiyya da zaka ce kana kinsa saboda shi kansa. A'a, kawai dai akwai zantukan da in ya zamanto sun yi muni to sai ka tunasantar. Kuma wannan bai hana, kamar yadda na faɗa a zaman mu na baya, bai hana kai raddi kan abin da ka gan shi ba daidai ba. Amma idan za a yi raddi, a yi shi da kyautayi wanda kowa ya san ka karrama wanda kake wa raddi, kuma raddin nan na ilimi ne, ilimi ya fita a cikinsa. Wannan shine abin da ya kamata. Allah ya samu dace.
Bari mu rufe da wannan. Na ga gaskiya ni ma an tuturo min wasu suna neman wai sai mun yi bincike cewa zaman nan da kuke sai da kuka yi meeting Kuka tattara tambayoyinku don ku yi rubdugu, wai dama kun san ku za ku yi nasara. Sannan a ciki kuma wai akwai abu inda shi Sheikh Abdul Jabbar ya yi ta ruwan hujjoji, ya buɗe littattafai ya kakkaranta, amma duk sai aka yayyanke ba a nuna ba. Me gaskiyar wannan al'amari?
To gaskiya wanda ya gaya maka wannan magana, wato magana cewa mun yi mitin, mun tattara me aka ce, mun tattara tambayoyi, eh, babu shakka mun yi mitin. Me ma'anar mitin ɗin da muka yi? Na yaya za a ɓullo a wajen muƙabala. Ba wai ta ci barkatai za a yi ba. A'a, za a fara wane ifara, sannan wane ifara, sannan wane ifara. Kuma kowanne ga lokacin da za a bashi, idan lokaci kaza ya yi a wane ya ƙare wane. Wannan duk gaskiya mun yi wannan mitin ɗin. Kuma bana jin wata matsala ce dan an zauna an yi mitin. Saboda me? Saboda ai ba wani abu ne sabo ba da muka ɗauko shi daga cikin gidanmu. A wani abu ne wanda ya yaɗu a cikin duniyar Kano. Ta ke kai ba ma duniyar Kano ba, ya yaɗu a cikin Afirka nan. An jijji wa'annan lafuza munana mugaye. Kuma wanda su wa'annan lafuza ba fa duk in aka duba a cikin muƙabalan nan abubuwa ne guda tara muka zo da su. Amma abu shida muka iya faɗa a ciki, abu shida aka iya kawowa. Sauran abubuwan ba a ƙarasa su ba saboda muninsu da maƙaƙinsu. Maƙaƙinsu. Saboda haka zancen a ce wai ya ba da amsa, shi ma ya san bai ba da amsa ba. Bai ba da amsa ba. Yaransa da kansu suna faɗa suna cewa ai mintunan da aka ba shi ma ya ce mintuna sun maka kaɗan. Kuma ya manta cewa mintunan da aka ba shi ai mu ma shine mintunan da aka ba mu. To mu me yasa bai mana kaɗan ba? Ai abin da yanzu misali kai da ka san cewa ga ya abin da yake yawo kuma an ce a kansa za a zauna. Ai kaga zancen a ce wai kana da buƙatar wani bayani ko kuma an je an yi mitin ba kai, to kawai shikenan muna mitin ɗin ga yadda zamu sai mu kira ka, kai ma mu ce kai ma ka zo a yi da kai. Ha, wannan kuskure ne. Amma ya sani lokacin da aka yi zauna zaman muƙabala, babu shakka mun yi mitin a baya, amma ran da za a zauna zaman muƙabala wallahi ni ma ban san za a zauna ba. Kawai sai aka ce a taso a zo. Domin a lokacin na tafi na kai takardar zan gabatar da littafi na Alfiqhul Maliki wa Adillatu, sharhin Ashmawi da na yi, za a gabatar da shi, za a yi lancin ɗinsa. A lokacin na je zan kai wa shugaban ita shari'a commission. Sai ke cewa a'a, to ai ranar kuma za a yi muƙabala. To a ranar na san za a yi muƙabala. Kaga ashe wato ba wani abu ne wanda wai mu muna da masaniya ta wannan abun ta ranar da za a yi ba da sauransu. A mun san dai za a yi kamar da shi ma ya san za a yi. Domin yadda aka kai masa takarda haka aka ba mu takarda. Mun san za a yi, amma shi abin da bai sani ba a lokacin na sani shine bai san da mu za a yi ba. Wannan shine abin da bai sani ba. Shi a zatonsa watakila manya-manyan nan yake so a bashi, irin su Halifa Kadiballa Allah ya kara masa lafiya, irin su wato irin su Shai Shai mai hula, makamantan manya-manyan nake so su fito ya musu irin wannan cin mutuncin da ya saba. To mu kuma bai san za mu iya jure duk zancen da zai mana ba. Saboda me? Saboda sai gaskiya ta bayyana. Kuma alhamdulillah ai duniya ta ga yadda muka jure din kuma gaskiyar ta bayyana. Tunda duk mutumin da aka ce yau ga amsa, fito da amsa lokaci kaza, ta zama ta gagara, ai magana ta riga ta wuce. Haka wannan duk ni a shawara ta wayannan duk dabarun Allah ya bayyana su, lamari ya rushe. Mutum kawai ya dawo zuwa ga Allah ya tuba, ƴan uwa yaran nasa da suka rage su ma su tuba, san abin da ya kamace su. Allah ka sa mu dace.
Amin. Amma wato Malam Abubakar Maɗatai, kana ban mamaki yadda za ka iya rubuta littafi mai shafi 800. Ya nuna koyaushe rubutu kake ta yi kenan.
To Allah ga wata malam, ai to ɗalibi da ma ai abin da aka san shi da shi kenan. Shi ɗalibi galibi ma rubutun da yake rubutu ke dan kansa, ba wai rubutu don a sanar wa a ba wa al'umma ba. Yauwa, saboda haka wannan aiki ne na mu ɗalibai na ilimi tukunna har zuwa muna dai fatan mu je mu kai wannan matsayin da za a ce mu ma malamai ne. So amma dai muna nan a cikin ɗalibtan mu alhamdulillahi, kuma muna yi wa Allah godiya dan ganin hasken da muke a cikin tafiyar. So fatan mu shine Allah ya karɓa. Yauwa, irin yadda Allah ya yi wa magabatan mu, mu ma Allah ya mana. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullah. To subhanakallahumma wa bihamdika.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu hanya madaidaiciya tare da haɗa kan al'ummar musulmin mu baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakanin mu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Ragasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.